Ba na ce ma kar ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu ba? So nawa ne kake so in gaya maka? Ba na son ka.
Ƙarya kike yi, kina sona. Babu wani ɗan adam ko dabba da ke rayuwa a doron ƙasa wanda ba da soyayya ba. Hasali ma duniyar an kafa ta saboda soyayya ne. Na tabbatar kina sona.
Ba na gaya ma ba na son ka ba? Wai so nawa ne zan gaya maka ba na son ganin ka a nan gurin? So nawa zan gaya maka?
Kuma ba zan daina son ki ba har abada.
Ni dai na gaya maka. An daina soyayya. Tun yaushe zan gaya maka ba na son ka? Wallahi ba na son ka.
Ki rantse da Allah ba kya sona.
Ba na son ka.
To shikenan, zan faɗa wannan ramin na gidanku. Ko in mutu ko in yi rauni, na tabbata sai ki fita da hawaye daga idonki kuma so ne.
Wallahi a'a, ni kawai ba na son ka. So nawa zan gaya maka? Ba na son ka fa.
Ki rantse da Allah ba kya sona.
Ba na son ka. I love you.
Na gaya miki ba za a taɓa daina soyayya a duniya ba.
Haka ne.
I love you. Babu wata kalma a duniya da nake ɗauka ta mai muhimmanci, nake girmama ta, nake ƙarfafa ta kamar kalmar so. Saboda babu wani ɗan adam ko dabba a doron ƙasa da ke rayuwa ba tare da soyayya ba. Hasali ma an kafa soyayyar ne tun daga farkon fara duniya zuwa wannan lokacin, kuma har ƙarshen duniya soyayya ce. Don haka duk macen da ta ce ba ta soyayya ko namijin da ta ce baya soyayya, ka ɗauke shi tamkar dabba wanda baya rayuwa. Dabba mai motsi ma yana soyayya, bare ɗan adam. Ina ba ku shawara masoya, mu kasance masu son junanmu a koda yaushe. Soyayya ba iya kaɗai na mace da namiji ba ne. Akwai soyayya ta uwa da uba, akwai soyayya ta uwa da ɗa, akwai soyayya tsakanin budurwa da saurayi, akwai soyayya tsakanin ya da ƙani, akwai soyayya tsakanin mai gida da yaron gida. Don haka kalmar su tana da ƙarfi. Soyayya ita ce zaɓi na.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Usaini Ismail.
Maganar gaskiya, ba za a taɓa daina soyayya a rayuwa ba.
Wai abin dariya sa tsinci haƙori. Ya za a daina soyayya a ƙasa a duniya wadda Allah ya halice mu don yana son mu ne? Ai soyayya ba za a taɓa daina ba, a taɓa daina soyayya ba.
A'a, akwai dalilai, dalilai ba ma ɗaya ba, saboda ita kanta duniyan nan ta ginu akan so ne. So da haka wannan yana daga cikin dalilin da yasa ce ba za a daina so a rayuwa ba, saboda in har aka ce an daina so a rayuwa, that means tausayi zai gushe.
Allah fa muna roƙon shi ne yana biya mana buƙata don soyayya. Sannan kuma idan ba za ku mance ba, shi kankin kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kullun soyayyen mu ne yasa da soyayyen mu ya mafati. Domin idan ba za mu manta ba, ranar gobe kiyama zai je wurin Ubangiji yana cewa al'ummati al'ummati, wato al'ummata al'ummata. Soyayya ita ta kawo haka.